Annabi Isa alayhi salam ya gamu da kare, sai ya dariya. Sai Allah ya ce, dariya ka kai? To haka wa dariya, wa bai iya ba, gini ko magini? Faɗa man waƙa wa dariya, gini ko magini, wa bai iya ba? Ya ci tuba ga Allah. Dariya faɗa yayi, gini yana yin kai nai, to yan kai dariya bai yi ba, wa kai ma dariya? Magini kace bai, to ni Allah ne ya ban iya ba da ne kare, ko kare da ya kai nai. To da haka a ji tsoron Allah bisa ga wulaƙanta almajirai da ake yi. Almajiri ba abun wulakantawa ba ne, baka halicce shi ba, arzikin shi bai hannunka, to ina ruwanka da shi? Sannan akwai manya-manyan al'amuran da yake sun kamata a ce da su an ka kula, to duk ba kula da su ba dai sai dai almajiri. Ko da karuwai da 'yan daba da 'yan daudu da 'yan fashi da makami ba ka ƙoƙari ka kora, sai dai almajirai. Almajirin da loma ta ishe shi, loma ɗaya ko biyu, kuma in ma bai samu ba, ba ruwan shi da kai. Ta bakin Shehu Ɗaya Rubuce ce, inda za ka gane cewa almajiri na lahi ne, in ya zo ya kwanta ga wuri ya tashi, kai in ka zo mai mulki ka kwanta wurin, gobe sai an kai ka asibiti, kila ma sai an kai ka waje, sai an kai ka waje. Amma shi ya zo cikin ruwa, cikin kwata, ya ɗebi abinci ya ci, Allah ya sa lafiya cike da kariya, ya zo ya kwanta inda adda sauro da sanyi, kuma ya tashi lahiya lau, ɗauki allo ne ya makaranta, ɗauki Ƙur'ani ya kai tahi gwamna ko shugaban ƙasa, ci abin da almajiri ka ci. In ka bashi, inda ƙoƙo ne ka bashi hura, ciki za a zuba, kunu ciki za a zuba, tuwo ciki za a zuba, shinka kai a haɗa ka ci in kana kwana lahiya. Amma shi saboda haka Allah ya so shi, sai ga ya sa lahiya cikin abu da yake ci. To da haka nan an wulaƙanta kare, an wulaƙanta musu, Allah ya hushi, balantana almajiri. Kun kwaso ɗiyan mutane, wai kuna tausan su, kun kai su kun tsare, abincin da za a ba su ci ba an hana musu, balle magani. Kuma nan an zo an kwaso wasu an kawo cikin daji, an zuba, an ce an ba su. Shi na imani yake? Tun rikicin arewa dai, tun rikicin arewa sai dai kawai ga almajiri shi ɗaya an matsala. To yanzu a ce an kashe almajiranci, shikenan mun zama mi, ko mun zama mi? Arewa ta koma mi kenan? Sannan wani da yake bayani ya ce masu sabiru saci tiriliyon kaza, in sha Allah ba su yi makaranta almajiranci ba, masu fashi da makami ba su yi makaranta almajiranci ba, duk abubuwan da ake ba ai wannan ba. Sannan ka ta EFCC ka gani da sauran irinsu, kana ganin almajiri an kawo shi EFCC. To ka ta EFCC ka ji irin rikicin da ake yi, almajiri nawa zai tsira ya yi arziki da abun da mutum guda zai sata? Duk dai duk ba rikici ba ne arewa, sai dai almajiri shi ɗaya a rikici. To haka mutum ya ƙoƙari kai shiga cikin ula'ika hum sharrul bariyati. A ta lahira kaga almajiri yana takama gaban Allah subhanahu wataala ya shiga aljanna, a sa ma sarƙa a jefa ka wuta saboda alhakin almajirin nan. Li'anna al-insana idza sa'ida fa huwa khairul bariyati. Shehu ya ce idan mutum ya zama yayi arziki, ya samu yarda Allah, ya shiga aljanna, ya zamo fiyayyen halitta ga baki ɗaya. Wa idza shaqiya fa huwa sharrul bariyati. In ko yayi rashin arziki da ya ya shiga wuta, ya zama sharrul bariyati.